Ina so ku sani cewa kun kashe kowane ɗan kasuwa gwiwa, ƙananan 'yan kasuwa da manya. 'Yan kasuwar da suke ƙasashen waje suke investing, kun kashe musu gwiwa. Aliko Dangote nan wajen shekarar 67, amma duk da haka hankalinsa yana kan Najeriya, magana yake ta ya zo ya investing a Najeriya. Yana da ikon da zai je kowace ƙasa yi. Duk da matsalar da muke fama ta wutar lantarki da matsalar da muke fama ta rashin tsaro, ya yarda ya ɗauko kuɗin sai sa. Idan baka ƙarfafa masa gwiwa ba, za ka ƙarfafa gwiwa? Don haka gwamnatin tarayya, ki sakawa Aliko mara ya fi tsari.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wato za mu so mu 'yan Najeriya, majalisar dattijai da majalisar wakilai da majalisar tsaro na ƙasa su yi duba na musamman akan dambarwar da take gudana tsakanin Alhaji Aliko Dangote da gwamnatin tarayya, musamman akan matatan nan ta man fetur. Domin mu 'yan Najeriya mun daɗe da fahimtar siyasar man fetur ina ta dosa. Misali, tun daga 1960 zuwa 1970, lokacin da Turawa suka ce man fetur ɗin da yake arewacin Najeriya ba zai iya gamsar da ƙasa ba, aka ɗauke hankali aka tafi kudancin Najeriya, aka yi ta ƙoƙarin haƙar man fetur. A irin wancan lokacin Turawa sun yi makamancin irin wannan maganar ga Qatar da Bahrain da Saudi, amma su zuwa yau ya bi yadda arzikin man fetur ya kai musu. Bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo a 1984, ya rushe waccan magana, ya gayyato Rasha wanda suka zo suka cikakken bincike kuma suka mai da hankali akan ƙoƙarin haƙan man fetur a Benue da Gombe da Bauchi a wancan lokaci. Bayan juyin mulki ba ƙara sauraron wannan sabgar ba har zuwa 1999, lokacin Obasanjo, da zuwa shekarar 2002, inda aka share maganar man fetur a arewacin Najeriya. Zuwan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi iya nasa bakin ƙoƙarin, amma dai ya tafi ba a haifi ɗa mai ido ba. Akan maganar matatan man fetur ɗin Najeriya, shugaban ƙasa Obasanjo ya narka kuɗi wanda sun wuce malala gashin tinkiya, ba mu iya ganin wani result ba. Haka shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua ya zo ya iya abin da ya ba iya haifar ɗa mai ido ba. Haka Goodluck Jonathan lokacin da ya zo shi ma ya iya bakin ƙoƙarinsa, ya narka duk kuɗin da ya narka, amma bayan ya tafi aka gane babu wani sakamako. Wannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har ma ranaku aka ringa sawa na cewa ga ran da wannan matata za ta fara aiki, amma haka magana nan ta bi shanin sarki. Shi ma yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zo ya ɗora. Amma yanzu shi wannan matatar ta Alhaji Aliko Dangote, a shekara nawa ya fara yin ta, zuwa yanzu ana magana zai fara fitar da wannan man fetur ɗin, amma yau ta kai yana fuskantar tarnaƙi da ƙura daga gurare daban-daban, har yana magana cewa a zo a sai matatan nan, ya haƙurar ma da mai investing gabaki ɗaya a Najeriya. Ba magana siyasa ba ce, ba magana ƙabilanci ba ce, ba magana ɓangaranci ba ne. Mu talakawan Najeriya mun san me muke ji. Yau a sanadiyyar tsadar man fetur ɗin da tsawwalarsa, abinci yana gagarar 'yan Najeriya. Harkar tsaro ta dagula ƙasar nan. Maganar makaranta, yara kaga sun fito suna ƙoƙarin tafiya makaranta, yaro sai ya kai 11 bai samu abin hawa ba. Komai ya yi tsada, da kai magana za a ce ai man fetur ne tsada sai isa kaya suke tsada. Ko ba komai, idan ya fara tace mansa a Najeriya yana sai da shi a Najeriya, mun san za a iya samun sauƙi. Wannan gwamnatin Najeriya ita ce wacce ta kasa inganta matatar ta Kaduna, ta kasa inganta ta Fatakwal, ta kasa inganta duk gaba ɗaya wa'annan matatun man fetur ɗin namu. Shekara da shekaru ana samun su kuɗi. Yanzu waye yake da tabbacin cewa idan ka ɗauki ragamar abin nan ka miƙa shi ga hannun gwamnatin tarayya lamari zai inganta? Sai dai ƙara dagulewa.
Amma wasu suna ganin cewar dukkan harkar nan da ya shafi mai abu ne wai kamar hangen dala. Duk wanda ya shiga, abin da ake hange daga waje ba haka al'amarin yake ba. Shi yasa ake samun wato tafiyar wahainiya a dangane da lamarin.
To misali, yanzu shi ba ɗan kasuwa ba ne? Gwamnatin tarayya tun lokacin Obasanjo ta fara magana sai da ma'aikatu mallakin gwamnatin tarayya domin ta ba 'yan kasuwa dama. Aka siya ita kanta NPC ɗin nan, an zo an sai da wani sashi nata. To yanzu sai wani mutum ya zo ya ɗauki kuɗinsa dala biliyan 20 Ya zo investing ɗinta. Amma sun bi dukkan wani tarnaki suna sa masa, wataƙila saboda Aliko ɗan Najeriya ne, wataƙila Aliko saboda ɗan Arewa ne, wataƙila saboda a'a, shi Aliko bai yi yarjejeniya da gwamnatin Tinubu ba, a'a, da gwamnatin Buhari ya samu ya yarjejeniya. Ni ina ganin wannan ba zai haifar mana a ɗa mai ido ba, domin 'yan kasuwar da za su sa hannun jari, idan za su ga mutum zai zo invest ɗin dala biliyan 20, a zo ana masa wannan abin, yana fitowa yana gaya wa duniya irin wahalar da yake sha a gwamnatin tarayya, waye zai zo da ƙasar waje ya sa mana hannun jari? Matasan 'yan kasuwa da suke tashi, idan suna ganin irin wannan halin da ake ciki, wane ne yanzu zai zo ya ɗauki kuɗinsa ya zo ya sa shi a ƙasar da kawai saɓanin siyasa ko ƙabilanci ko ɓangaranci zai sa ka zo ka shuka irin wannan kuɗin, bayan an tabbatar masana'antar nan da zaka kawo za ta taimaki talaka, za ta taimaki wanda ba shi da shi, za ta taimaki Bayarabe, za ta taimaki Inyamuri, za ta taimaki Bahaushe? Amma haka kawai wasu mutane, saboda ba gwamnatin su ba ne, ba tsarin su ba ne, a'a, ba kai ne suke so su layin da kai ba, wane ne suke so yayi, su zo su sa maka ƙahon zuƙa. Mu 'yan Najeriya, mu talakawa, abin ya ishe mu. Wahalar da mutanen mu suke sha da azabar da ake sha ta talauci da yadda kullum muke samun matsananciyar rayuwa, shugabannin nan su yi wa Allah su duba su ga dukkanin wani dalili da zai sauƙaƙa mana rayuwa su yi shi. Idan man fetur ɗin ya zama matsalar mu, kullum magana ake ta ana shigo da shi, ana shigo da shi, ana shigo da shi, sai wani mutum ya zo ya ce zai tace shi a Najeriya, me yasa ba za ku ba shi dama ba?
To wasu na ganin ai kamar ma al'amarin zai iya zama san makar, wataƙil ga misali ko da an ba shi damar ya ci gaba da tace man kuma yana raba shi a Najeriya, ba wani sauƙi na a zo a gani za a iya samu ba.
A to misali su ba shi damar yanzu, misali NNPC idan suna magana cewa ko gas ɗinsa ko fetur ɗinsa ba shi da inganci, su su tace mai ingancin. Sama da shekara 40 sun kasa aikin komai. Ka fahimce ni? Maganar ta ma da karafa da ya ce ya ma haƙura ya janye maganar ta ma da karafa, nawa suka ware akan magana Ajaokuta? Me suka iya tsinanawa? Tun daga 99 fa ake wannan, ta zama wani dandali na 'yan siyasa. Kowane ɗan siyasa zai zo ya narka kuɗinsa a maganar kamfanin tama da karafa, zai narka kuɗi a ɓangaren man fetur, zai narka kuɗi a ɓangaren wuta mai zaman kanta. Abin zai tashi babu wani result da al'umma suke iya gani. Yau su suka ce 'yan kasuwa su zo su invest, su suke ɗaukan masana'antun suke siyarwa. Yau wani ya zo ya yi amma suna masa bitar kulli. Me gwamnatin tarayya take nufi? Sai isa na faɗa, na sha faɗa, duk wannan halin kunci da matsanancin rayuwar da muke ciki, da gangan da ganganci aka zauna aka kitsa shi, haka ake so 'yan Najeriya su zama. To APC da masu mulkin APC, ku sani mu talakawa kanmu ya waye, sannan kuma kar muke kallon ku.
Wasu na ganin cewar shi wannan al'amari kamar na sato katsa katsi da ake gani tsakanin shi kanshi Dangote da kuma gwamnati, al'amari ne wanda wasu suke siyan da abin domin a shafa wa ita gwamnatin kashin kaji ta ƙara baƙin jini.
Haka misali yanzu lokacin mulkin Obasanjo, a Buhari, ai shi ya dukkanin wani haɗin kai da duk wata haɗin gwiwa ya ba wa shi misali Aliko a lokacin da yake ƙoƙarin wannan masana'anta tasa. Har ma yana ganin yana wa 'yan Najeriya bishara da cewa za a samu wani sauƙi na musamman idan aka samu wannan nasarar. Tun da wannan shugaban ƙasar ya zo, watakila shi baya ɗanyen ganye da Aliko Dangote. Da haka tun daga wannan lokacin da ranar kun da ake ta sawa sun ma magana cewa fetur ɗin zai fara fita cikin August, jibi sanarwar da aka fitar cewa suna zargin cewa man fetur ɗin da yake fitarwa bai kai ingancin wai wanda ake sayarwa a Najeriya ba. A yanzu ku wanda kuke fitarwar, wanda ake fitarwa, wanda ake shigowa da shi daga Najeriya, ku kuke fitar da shi ko zuwa kuke ku siyo shi? To ana cewa wai baka da gashin wance kace zaka kitso wance. Wannan fa hukumar ita ce hukumar da aka bata dama tun daga 99 zuwa yau ake narka kuɗi an kasa komai. Kuma yanzu suna maka magana cewa wai matatar Kaduna za ta fara aiki, matatar Fatakwal za ta fara aiki, kuma har suna faɗin cewa ba fa ƙarya suke ba, da gaske suke. Alhamdulillah, muna so ta fara aiki, kuma muna so ya kasance kamar yanzu an fara competition kenan, Dangote ya zama kishiyarsu. Muna son Allah ya karo mana mutanen da za su zo su sanya mana hannun jari a wutar lantarki, su sanya mana hannun jari akan man fetur, su sanya mana hannun jari akan maganar sarrafa tama da karafa. Amma a ajiye maganar kabilanci, a ajiye maganar bangaranci, a ajiye maganar addini. Idan mutum yana da abin da zai sa, maganar kasuwa ba ƙarya ba ce. Duk mutumin da yake da kuɗin da zai zo juya a ƙasar nan, a bashi dukkanin dama da doka ta ce a bayar. Don haka gwamnatin tarayya, ki sakawa Aliko mara ya fi tsari.
Wani saƙo za ka karkare da shi?
Saƙonmu na ƙarshe shine 'Yan majalisar mu na wakilai da 'yan majalisar mu na dattijai, idan kuka bari wannan sabgar ta lalace saboda san ran wasu mutane da suke tare da shugaban ƙasa, saboda san ran wasu mutane da suke ganin cewa a'a, bai kamata a bawa wani ɗan kasuwa wannan namu ba saboda yankin da ya fito ko saboda kabilar da yake, a'a, ko kuma saboda gwamnatin da ta yi yarjejeniya da shi ba gwamnatin su bace. To ina so ku sani cewa kun kashe kowane ɗan kasuwa gwiwa, ƙananan 'yan kasuwa da manya. 'Yan kasuwar da suke ƙasashen waje suke investing, kun kashe musu gwiwa. Aliko Dangote nan wajen shekarar 67, amma duk da haka hankalinsa yana kan Najeriya. Magana yake ta yazo ya investing a Najeriya, yana da ikon da zai je kowace ƙasa yi. Duk da matsalar da muke fama ta wutar lantarki da matsalar da muke fama ta rashin tsaro, ya yarda ya ɗauko kuɗin sa yasa. Idan baka ƙarfafa masa gwiwa ba, za ka ƙarfafa gwiwa?